Dai na je asibiti. Uwayena sun turo man da kuɗi mun je asibiti. An ka ce sai na zo da shi. Ni zo da shi da farko an ka ɗauki scan ɗin shi an ka auna an ka ce canji ya kai. Amma ga wani awo da za a ƙara bamu. Ni an auna na an ce lahiya ta lau mahaifata. An ka ce in ni ƙara period in zo ga wani hoto za a ƙara yi man 5,500 da naira 50. Ni kawo hoton takardar na bashi. Yanzu shekara 5 da kawo takardar bai koma kan zuwa asibitin ba. Ni kuma ina buƙatar haihuwa ne, shi yasa ni zo don a ansan mai.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau nan 'yar dole a kan bare Plaza.
A mi a cikakken sunanki?
Aisha.
Aisha daga ina?
Daga Dole Mulki an ka ɗauko ni aure ya kawo ni Gusau.
Ok, nan cikin garin wace unguwa?
Barakallah.
Ai to ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke reshen jihar Zamfara nan Kambari Plaza da ke Dole cikin garin Gusau. A me ke tafe da ke?
Abin da ya kawo ni zuwa ni dan na san ofishin Human Rights suna kare haƙƙin ɗan adam. Ni kawo complaint na dangance daga mijina. Ya ɗauko ni daga Dole Mulki. Ya kawo ni cikin garin Gusau ya aje ni yana walakanta ni, ga bugu, ga zagi, ga yunwa, ga shi ina son haihuwa ya ƙi bari na neman maganin haihuwa kuma ya ƙi neman man, ya ce man duk uban da zai sa ya neman man ya neman man, shi yasa nika in zo nan niya don saboda suna kare haƙƙin ɗan adam.
A to me yasa yake dukanki?
To ban sani ya dalili ba, saboda bai ji da ni daɗi kuma babu kwanciyar hankali a cikin gidan. Ina shiga maƙota ana ganin ba hakan ba ne. Wani wuri nake zuwa daban yana zargina ga abubuwa kala-kala. Ni kuma yanzu na ce to don haka in bai bari na biɗan maganin haihuwa to ya sallame ni in je inda za ni.
Akwai wata matsala take hana haihuwa tsakaninku?
To na farko dai na je asibiti. Uwayena sun turo man da kuɗi mun je asibiti. An ka ce sai na zo da shi. Ni zo da shi da farko an ka ɗauki scan ɗin shi an ka auna an ka ce canji ya kai. Amma ga wani awo da za a ƙara bamu. Ni an auna na an ce lahiya ta lau mahaifata. An ka ce in ni ƙara period in zo ga wani hoto za a ƙara yi man 5,500 da naira 50. Ni kawo hoton takardar na bashi. Yanzu shekara 5 da kawo takardar bai koma kan zuwa asibitin ba. Ni kuma ina buƙatar haihuwa ne, shi yasa ni zo don a ansan mai.
In na fahimta kenan ke kina haihuwa, ke lafiyan ki lau. Ga dukkanin alamu matsalar tana daga gare shi ne.
Sosai kamar haka ne.
A to ke ce kuma yana wulaƙanta ki.
Eh.
Kamar ire-iren wani wulaƙanci yake miki?
Yana duka na, yana zagi na, yana kira na walaƙantatta, matsiyaciya, ƴar tsiya. Komi dare ko ƙarfe 2 na dare yana hikar da ni tsakar gida, tsakar hanya ya aje ni. Kuma mutanen shiya da ka yi man taimako suna cewa ya bari, ya bi su gida gida ya ce kowa ya hidda hannu ne daga hannun shi, daga sha'anin shi. Kowa ya raba shi da ya raba ni da shiga daga gida ne.
Yanzu aƙalla shekara nawa da fara samun wagga matsala?
To gaskiya dai tun farkon aure na yanzu shekara 11 da wagga matsala tana faruwa. Banda kowa cikin garin Gusau. Sai Allah sai shi, shi ya kawo ni.
A to lokacin da abubuwan suka faruwa akwai wani mataki da kika ɗauka?
To lokacin da abin ya faru na tai gida, uwayena sun ka ja mai kunne sun kai mai magana. Da mun ka dawo gida abun da ya ci gaba, ya inda ya tsaya nan ya ci gaba.
To ke taɓa samun wasu 'yan uwan shi nan magabatan shi ke sanar da su halin da ake ciki?
Na sanar da su halin da nake ciki, sannan daga cikin ɗan uwan shi wanda suke gida guda shi ma yana tsanata yana cewa zai saka man jini na har abada. Ban sani na kashe mashi ba.
A to yanzu ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa ke na reshen jihar Zamfara, me kike buƙata?
Ina so a kare ma haƙƙina, a ja ma haƙƙina daga gare shi, a ansan mai inci na don na san suna ansa inci sosai, shi ya kawo ya sani suna.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ranka ya daɗe, gabatar mana da sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, Daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan mata da ta kawo koki a gaban ku yanzu cewa mijinta ya ɗauko ta daga wani gari mai nisa ya kawo cikin garin Gusau, inda kuma yana gallaza mata tsawon shekara 11, kuma inda ta je ta yi awo cewa ita na haihuwa, shi kuma ya kasa yadda da cewa shi abbi haihuwa, kuma yana mata wulaƙanci kala da kala daban-daban, wanda ya kai ga hatta yana iya dukanta.
To,
zargi ma ya shigo cikin al'amarin.
Shi dai zargi a cikin harkar aure haramun ne, kana bugu ma haramun ne. Shi ita haihuwa wani abu ce wanda Allah ke ba mutum in ya ga dama, in bai ga dama ba kuma ya hana mashi. Kuma harkar aure dai ba wasa ba ce, ibada ce, ibada subhanahu wata'ala, wanda duk Allah ya kaddarci ganin cewa ya zama mai aure, to ya kamata ya gode ma Allah da ya sa ya rayar da shi har ya kai shi hagen da zai yi aure, kuma kowa na son ya haihu ya samu zuri'a. So wannan matsala ta ko kuma in ce tasu ta shahe mu kai tsaye, wanda za mu shigo ciki mu ba da shawarori kuma mu ba da kulawa don mu ga cewa an samu zaman lafiya mai ɗorewa, kuma an je asibiti an bincika an gane ina matsalar take, shin daga gare shi ne ko daga gare ta. In daga gare ta, sai mu ɗauki matakin da ya dace na gaba. Kana bugu za a ja layi cewa bai kamata a bugi mace ba, musamman matar aure wadda za ka je kai sunna da ita, kuma ta yi ma abinci, ta gyara ma gida, ta baka kowace irin kula ta rayuwa, a ce abun ya kai na duka, ni ina ganin ba daidai ba ne. Kana macen da ka ɗauko daga wani gari da ba garinsu ba, ba ta da kowa nan, ba ta san kowa ba, ba uwa ba uba, ta yi ƙoƙari ta lamunce ta biyo ka, ya kamata mutum ya tsare haƙƙoƙanta, ya sani akwai Allah. Za a mutu, za a tai lahira, za a yi hisabi ga dukkan abin da mutum ya aikata, komi ƙanƙantarsa. Lokacin da baki ba zai yi bayani ba, gabbai za su yi bayani. Ya kamata mu gane abubuwan da muka yi ba daidai ba ne. So insha Allahu muna yin wannan ya zama tambihi ko darasi ga mata da soyayya ka turare ma ƙwaƙwalwa da uwayen mata. Idan za ka ba da ɗiyarka zuwa wani gari, idan za ka yi mata wani ginshiki wanda yake in matsala ta taso za a je wajen kahin a taso a zo wajen ka. Abin da ka faruwa lokacin da matsalar za ta taso, mai yiwuwa ba a ba ta ce balle ta rage, balle ta samu kuɗin mashin. Tun daga inda take ƙasa ta ko zuwa nan wajen ba ta da ko sisi, tana jin yunwa, tana jin damuwa, ga ɓacin rai, babu ko kobo. To wanda bai da kuɗin da zai hau naira 150 ko 200 zuwa nan ofishinmu, ina magana kuɗin mota naira 3,000 zuwa inda iyayenta? Kaga akwai damuwa. So idan mutum zai ba da ɗiya ta nesa, ya kamata ya samu wasu uwaye can gehen, ya je da kai ne ko da yan uwa ne a raba ta. Idan matsala ta shigo, ku riƙa shigowa ciki ana sasanta, don duk sanda an ka haɗu to shaidan na kusa. Mutum biyu sun ka haɗu za a harka ta mutunci, sai shaidan ya matso kusa, sai wata rana an samu rashin mutunci. In mutum zai bai auna abin da zai faru gobe ko an jima, cewa matsala na iya faruwa. Duka mantawa da abin da Allah ke aiko wa mutane shi ke sa ana samun matsaloli. Insha Allahu za mu shiga ciki kamar yadda aka ba mu koke aka zo gabanmu, mu duba, mu haɗo shi, mu tattara kowa da makwabtan da ba a samar ba da iyaye, mu shiga mu ga ya za a samar da maslaha in Allah yadda. Kuma aikinmu ne, mun saba kuma mun shayi ana samun nasarori kala-kala. Kuma muna kira ga mazaje su sa jin tsoron Allah. Wanga hali da ake ciki, akwai tsadar rayuwa, akwai matsaloli na ibtila'i, na fitintunu, na rashin mutuntawa da mutunta uwayen mata, da kuma rashin mutunta matan, da rashin mutunta auren, da kama karya da aka yi ma harkar aure a jihar Zamfara. Abun ya yi yawa. Ya kamata za mu yi ƙoƙari mu ga za a yi mu haɗu da hukumomi daban-daban da ita gwamnatin jihar Zamfara, mu ga yadda ya kamata a yi a ƙara farfaɗo da martabar zamantakewa ta aure, saboda matsalolin da ke faruwa cikin su ya yi yawa tsakanina da Allah. Kusan koyaushe in ba a samu irin malaman addini ba, malaman zaure, malaman islamiyya, munan human right, hukumar Hisba, duka su ne aka yi ta yi koyaushe. Malamai sun yi har sun gaji. Wani ma in ya rena malamin an ka sai ya ce a yi duk abin da za a yi. Ba da'a ba ce, ba ladabi ba ne. In ka yi ƙarfin malam, ka yi ƙarfin Allah. In ka yi ƙarfin malam, ka yi ƙarfin shari'a. In ka yi ƙarfin malam, ka yi ƙarfin kotu, ka yi ƙarfin hukuma.
So ina kira ga mazaje su wa Allah, su wa Annabi, su yi ma Allah da'a, su yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Kana su ma mata su sani cewa auren nan bauta ce ta subhanahu wataala, kuma ibada ce. Dukkan abin za su yi cikin gidan aure da zaman aure, wato lada ne tun da gare su har ga mahaifansu. Babu abin da ya biya aure daɗi da kwanciyar hankali da zaman lahiya, saboda mijin nan shine abokin rayuwarsu. Kuma dukkan masu neman mu wannan ofis suna tuntuɓa mu a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma number waya da an ka saba ambatan mu da ita, 08132494755. Muna godiya bisa ga gudunmuwar da ƙasashen duniya suke bamu a jihar Zamfara, da kuma masu kallon da suke kallon mu a YouTube na Mai Biredi TV da kuma YouTube na Human Rights Zamfara. Allah ya saka da alheri. Matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara, babu abin da za mu yi hukumomin jihar Zamfara sai dai godiya. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.